Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu, har ila yau muna garin jihar Sokoto kamar yadda kuke bibiye da mu a wannan lokaci. A wannan lokaci kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube da jama'a Dambe Kano mai African Dambe TV da injiniya mai damben gargajiya, Injiniya Jamil da ke garin Abuja, Dutsen Alhaji, mazaunin Kaduna. To a yau za ku ji mu da sarkin dambe Ali Ƙanin Bello kamar yadda kuke bibiyan mu da 'yan dambe daban-daban da kuma supporter na dambe a faɗin Najeriya. To kafin in ce komai, sarki, akwai wani bawan Allah wanda ya ba da saƙo ya ce a baka. Tun damben ku da kuka buga da kai da sarki mai tuta uku, Sarki Garkuwar Cindo, wanda ya ce a bawa wato Sarki Ali Ƙanin Bello, wato sunan bawan Allah nan Haruna Mai Nama Safale, Delta State, wanda ya ce a bawa sarki ₦5,000 saboda ya ce sarki ya burge shi da wannan kisa da ya yi wa Sarki Garkuwar Cindo mai tuta uku. Ali Ƙanin Bello, me za ka ce wa wannan bawan Allah da wannan saƙo da ya baka?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko ina wa Allah godiya da kawo mu wannan rana. Ina ma ƴan uwana na duniya, na faɗin duniya, ƴan uwana abokanan wasa da iyayen gidanmu, ina muku kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Sannan wannan bawan Allah wanda ya turo mana saƙo.
Haruna Mai Nama.
Mai gida Haruna Mai Nama, ina maka fatan alkhairi, godiya nake, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Safale. Gaskiya ne. Sarki ya ce Haruna, saƙonka ya je hannun Sarki Ali Ƙanin Bello, kuma ya ce ya gode da wannan saƙo da ka bashi. Sarki Ali Ƙanin Bello, da yawa mutane sun ga wasan da kuka yi da sarki mai tuta uku, wanda dai an ce kai tutar ka guda ɗaya ce ko biyu ce, kai ma ba mu sani ba. Sarki mai tuta uku wanda Allah baka nasara ka buge Sarki Garkuwar Cindo. Washe gari da yawa ana cewa wai Sarki Ali Ƙanin Bello, sarki mai tuta uku ya zo neman fansa, amma an nemi wai sarki mai ci yanzu ya hau doki ya gudu. To ya wannan batu yake?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Abin da ka so da kai ka gane, ni na zo Sokoto ba da niyyar in yi dambe ba. Abin da asali yanzu Sokoto, wani yaro garan ya je Saudiya ya dawo, na Lado, ana ce mai na Lado. Sai ya je Saudiya, yaro na ne tun kahin ma zai san abin zai samu abin duniya, yaro na ne. To sai ya je Saudiya ya dawo. To kaga ya kamata a ce matsayin mai gida ne in zo in yi mai Allah sanya alheri. Sai na zo ni mai Allah sanya alheri. Sai ni ce to mu shigo gidan dambe. Ina shigowa gidan dambe sai Tambuwal ya gane ya ce zai haɗa damben garkuwa na Najeriya na ci bura uba ne. Sai ni dariya. To da ni zo kora ma ni to ina gida ina kallo abubuwan da yake yana taɓa yaran mu, sai yana wani ƙozo, yana wani abun ga. Ni kuma ka san a duniya babu ɗan damben da tsana iri ne wallahi.
Saboda me?
A duniya wallahi na ce Allah ni duk damben da nake da shi ba wai da in ka diba damben da ka ni ba da nake da shi na in buge shi ba wallahi. Ni ina dambe kawai ni in mun rauni kawai.
Ah, kai marauni? To baka tunanin abokin neman abincinka ne Ali, wanda da yawa ana cewa shi abokin damben abokin neman abinci ai ba abokin faɗa ba ne ba?
Gaskiya tsakani da Allah abokina ne in mun hito gidan dambe. Amma in dai cikin gidan dambe na za mu dambe a kullum sannan ka mai rauni.
To tsaya, ai in kai marauni gobe da wa za ka yi?
A in ya warke za a koma yi. Ai gaba ta kamar misali lokacin da ana akwai wani wanda akwai wani lokacin marigayi Mamman ɗan Sa'in nan. Ai yana da abokin gaba wanda da sun haɗu ko waje an haɗu sai ai dambe. To ni ma haka nake. Saboda wannan mutumin ka gane ni wa abin da ya yi mu har yanzu nan cikin rai.
Eh, kamar me ya ma kenan?
Yawwa. A lokacin da an kai min wani zamba cikin aminci, lokacin da aka zo damben sarauta, ba a taɓa yin damben sahi ba tun da aka yi damben sahi Kano ko ka taɓa jin an taɓa yin damben sahi? Ba a taɓa yin damben sahi ba sai ni. An ka ce lallai na yi dambe na buge dogon ƙyallu, an ka ce lallai sai na yi damben sahi. Na zo dole sai na ƙara yin damben sahi saboda ana son ya je final ko da dogo ko da shi da Ebola. Na zo damben sahi ya buge ni, wani sahi ke so kai da Ebola ya cin Ebola. To abun ya tsaya mun gare wannan abun da an kai mun.
To kai
Shi ne sa duk damben da za mu da shi ya duk damben da za mu da shi wallahi da ka san in mala'ika ya raka mara gaskiya wallahi
Tsaya, Sarki Ali Ƙanin Bello, kai damben safe ne baka da sa'a a kansa sai na yamma kake da sa'a a kansa ko yaya?
Babu damben da ban da sa'a, amma dai wannan damben a lokacin kayi dambe misali ko wahala ga wancan damben. Kuma sa'a ta waye an ce da safe za ka ƙara yin dambe. Kaga akwai wani abu.
Me wani abun?
Misali Ka'idar dambe a bari inda sai a ce to tunda an yi dambe mun rage ku uku. Gura ma da guda kudu guda arewa guda, sai a ce gobe da mureci za a watsa lamba ɗaya, lamba biyu, lamba uku. In ka ɗauko lamba ɗaya ka ce hutu, in ka ɗauko lamba biyu za ka yi dambe da lamba uku. To ba a yi haka nan ba, amma duk ce min an ka yi na yi dambe na yi fita da wani yau. Wasu ake sai aka ce sai na yi dambe kuma da Garkuwar Cindo. To wannan abin da ya ma bige ni a taɓa ni.
Wannan bigewar da ya ma.
A na ji ciwo.
To wannan bigewar da ya ma.
Ba wani abu da ya Umar shi ina nasa duk dambe za mu yi da shi, wallahi in ga ma idan ka san mala'ika in ya riƙa barin gaskiya.
To Ali, kai a ranar me yasa Allah bai sa kai ka bige shi a wannan lokacin ba?
Ai ka san Misali rabo ne baka da. Rabo ne kuma ga lokacin a arewa din ba wanda a gani. A lokacin a arewa ba wani shege. Ba waɗanda da su babu 'yan sanda su duk babu su, ba mai ɗaukar, ba waɗanda ke ɗaukar hukumar duniyar da abin ba ni ba.
Gidigwa
Tunda in bigi dogon ƙyallu, in bigi garkuwar Cindo, in bigi Mai Takwasara. Sannan in dawo gehen abun ga bagon, in bigi Ebola, in bigi bagon ɗan kana, in bigi ɗan lambacin lokacin akwai jigajigai. Kuma ni kaɗai. To kaga misali dole ni kaɗai babu da za a yi za mu da dole in sha waya. Samun sauƙi na guda lokacin da babu 'yan sanda bige Ebola, lokacin ɗan wara samun sauƙi da lokacin ana gabar dambe, dan yanzu ba ai yanzu ba gabar dambe akai ba. Yanzu gabar dambe akai ai babu wata gaba yanzu.
To yanzu Ali ana ganin cewa Ali zai iya yin dambe ɗaya, biyu, uku bai gaji ba. Amma Ali mun ji kuma ka kawo cewar ka yi dambe guda ɗaya washe gari an kuma sa ma wani da safe. To Ali ka nuna ka gaji kenan baka iya yin wannan dambe da aka jera ma kusan a kusa a kusa?
Ai wannan damben da muka yi ya wuce turmi ɗaya, ya wuce turmi biyu, ya wuce turmi uku, an wahala a damben. Kaga ko kowa na neman kamar yanzu lokacin da muka dambe da Mai Takwasara na final ɗin nan. A ce wasu ake kuma sai mai dambe, ai ba za ka iya ba. To kaga inda ɗaya ma aka ce mini ai gobe da marici, kaga na san da marici, to ba ma san wanda da ba su ba, sai su ta wai aka ce ɗauka na dan ba su zan Sai zo.
Shine ya bige ka. To yanzu Ali da kai Allah ba sa'a nan ka bige shi, ya zaka ji?
In na zan Ba magana na ya kisa.
Zaka ce ka yafe kisan ne kawai saboda
Ni na san ga lokacin ba zan iya bige shi ba. Ga lokacin saboda na gaji. Ni na san abin da ka jiki jiki.
Ok, ka san kai kanka ka kare ba za ka iya bige shi a wannan lokacin ba.
Ni na san ba zan bige tun lokacin ai jini da jini na misali.
To me yasa Ali kafin a damben ya ce kawai na haƙura na bawa sarki Garkuwar Cindo?
Ai ni ban taɓa ni ko nan shi na yasa ko aboki ban da harkar dambe ka taɓa jin na ce na ɗaga mana ƙafa? Tun nan da kai nika dambe har yanzu ga ka taɓa jin an ce ga ɗan damben da ya taho wai ni na ce ga wata alaƙa ta da shi wai ban dambe da shi?
To yanzu Ali an ce kawo da damben sarauta har yanzu dai kai ne sarki kuma sarauta tana hannunka. Mun ji kuma an ce in Allah da ana sa ran damben sarauta ba da daɗewa ba za a dawo sarki ya zo ya ajiye wannan takobi. Idan sarki ya ajiye wannan takobi za a dawo a maimaita. Sarki zai miƙa ne ya ce ya haƙura da wannan takobi ko kuma zai ƙara shiga cikin rububi a nemi wannan sarauta da shi?
To ka san ita wasa tana da lokaci.
Haka ne.
Alhamdulillahi ko yanzu na kawo tarihi ko na bar dambe ko na mutu ba a mancewa da Ali Ƙanin Bello. Kuma yanzu ko da an dawo damben gasa na sarauta, ruwana na in ce ina yi, ruwana na kuma in ce ba zan yi ba, na haƙura in mu na baya. Ba wai kuma dan ina jin tsoro ba. Tunda babu ɗan damben da ka tsoro. Kai dai ka san da dibi na ka gane ni ka ga ɗan damben da akwai yanzu, in dai mutum bai ɗaga mu ƙafa ba ya ɗaga mai ƙafa. Ko ba gane ba?
To a baya wani raɗe-raɗi an ce dama kamar shi yaro Ramadan Garba Ramadan ya ce idan Allah ya kama damben sarauta shi a sarki, ko da Ali ya zo da sarauta zai ban mas shi ya ɗora. Ya wannan batu?
Eh to kaga nan ka zo da wata magana. Misali Ramadan yaro na nan. Ramadan idan ni baƙin ciki da shi kamar da Allah ni baƙin kamar da Allah da ka hasada, saboda Allah shi ba shi wannan ɗaukaka. Kuma ni yanzu na zama babba sai dai in taso ina jin daɗin in ga yara na baya na suna yi. Kamar yanzu ga Alasan. Kaga a lokacin da mun yi wani dambe an ga zo ana ta cece ku ce haya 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 haya, ni tsaya ni to a lokacin na ɗau tsahi, amma sai ni tsaya ni tunani. Yau idan Allah ya sa ni wa Alasan wani abu. To sai ni wai ga Ramadan ya samu matsala. To shi waje zuwa ya kare mu arewa ɗan mu kowa za a ce mana in ba mu shi. To kawai sai zuciyata ta ɗan kawai ya kamata kawai in banza da shi. Ko babu yau ai akwai gaba tunda dai dan bawar in dai yana ciki ina ciki za ta haɗu. Ko bai yiwuwa kullum Allah ya tabbata sa'a. Sai dai kuma in shirya irin wancan shirin da ni in ƙara shiryawa ga irin shirin da ni mun kai wannan. Ka gane? To shi ne sa kawai ka gane abin amma abin da Ramadan ya samu Ko da lokacin Allah ya sa a yi damben sarauta. In dai bai zo man da gauci ba nuna sai ya ci ni ba. Ya nuna man ladabi da biyayya, ina iya ganin to ni wa na samu. Ya kamata in bashi shi ma sai ya ce ya ɗana.
Sai ka ban masa. Jin daɗin sarautar nan, Ali.
Eh, gaskiya alhamdulillah, sarauta tana da daɗi amma tana da wahala. Don yanzu a taƙaice nake ma magana, wahala ta yi samun cewa.
To ya wahalar ta take?
Tunda duk wanda ya yi ya kai ka nema. Yaro da babba kai ka dibe ya cimma.
Misali duk wanda ya yi kuɗi ya kama kai ka nema ya kawo.
Misali babu ɗan dambe ni yanzu, misali kamar yanzu babu ɗan dambe da ka samu kuɗi ne ya bani. Babu ɗan dambe da zai ban kuɗi, ni da gani na ka san baka kai ka samu kuɗi ka bani. Dan ban damuwa da kuɗin za ka samu. In ka samu 20,000 na samu 10, na san nasu sai naka. Dan ni na samu gida zanna in taimaki iyayena, in taimaki iyalina. Kai kuma in ka samu tana iya yiwuwa ka ɗan yi haka. Ka gane?
Su ba sa kaiwa gida?
Ai ƴan damben, ka gane, ai ba kowa ya tare zama ɗaya ba.
Eh.
Akwai ƴan iska, akwai ɓanna gurbi. Ko ba gane ba? Na ƴan iskan ko ƴan iskan sun yi na ƙwarai yawa.
To a matsayinka na sarki me ya kamata ka yi? Shi dai sarki an san babba ne, ba ka tara su ka yi musu faɗa wanda yake zuwa ya dinga kashe kuɗinsa inda bai kamata ba, ka ce ya kamata ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi tunda kai ne a sarki.
Wani in ka gaya mai sai ya ce ma ai ba kai ka koya ban ba. To ya za ka yi da shi? Wani kayan mai abin ka ce wani kayan mai magana ya ce ba kai ka koya mai da ba, to ni na kuma cewa. Dan mun rashin kunya ce ganin zai yi wa ko kai dan ɗaya ka kai kama kana ka rashin kunya. Ni wa yanzu misali dan ba wai da ko Jamus ɗin ko Gurmaɗa ko Bukude, wani in ka ga yabon da ba don Allah zai bari na ba. Ka tabbatar da na fi ƙarfin ka. Ai a cikin ƴan damben mu ma arewa akwai waɗanda latsa suna ganin kamar suna iyawa. Suna ga lallai ci ma yaro uwa zai shiga ga yaro ya ɗaga maka. Ko ba gane ba? A ƴan damben gurum, a ƴan damben mutum guda naka cewa ya ɗaga min ba wai dan yana tsoro na ba, ko ba wai dan na yi ƙarfi na ba, na yi ƙarfi ne ba. Shi ya duk abin da za a yi in dai ganin gauri wallahi ba zai.
Wai.
Ba gwamnati fasara. Amma baya ne babu wanda dole ka ke ɗaga min ƙawa, sai dai in ka gara ma ka ɗaga min ƙawa daga in ka shiga akwai matsala.
Ali, a baya an ji ana cewa ka ce ko Bello ne ta haɗo ka da shi ba ka bari a fili.
Awo.
Ya wannan mutum yake?
Ni saboda Bello in ya samu a gidansu zai kaiwa.
Ah, ba gidanku na da ya kai ba gabaki ɗaya?
Gida ne daban, ko yanzu in ka ce garinmu gida ne daban, gida na daban.
Ko shi Bello nan ya kuke da shi tukun?
Uwan mu guda da shi, uban mu guda da shi, shi saki nono na kama.
Eh, kuma ka ce in ya samu gida ne zai kai.
In ya samu gida na, eh, sai dai in muka zo sai mu yi zumuncin mu ce ai wasa ce ta wuce. Ba gashi mu yi wasa da Alasan ba, ba yaro na ba. To kuma ai muna mutunci, yana zuwa garin ana mai kuɗi ta gare ce ana muku.
Ala ko ta takaddama take ta yawo ana cewa Musan Ali ƙanin Bello. Wasu da yawa suna cewa wai wan Ali ƙanin Bello, wasu suna cewa ƙanin Ali ƙanin Bello. Wai me ainihin wannan batu?
Ka san akwai wa na uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai wa na ɗiyan kiyoshi. Ni shi ga kiyoshi ɗin wa na na.
Musa. Wanka na.
Uban mu guda da shi, uwa a uwar tashi.
Ok, an riga haifarsa sannan aka haife ka.
Eh.
Eh.
Ko ba gane? Kamar amma irin tazarar da aka tsammana ya bani ko wata bai bani.
Yayanka ne. Ko wata ɗaya ma.
Ko wata bai bani.
Eh, bai baka ba.
Amma kaga tunda da ya riga ne sai iskan duniya wa Nana.
Wanka.
Ko ba gaskiya ba? Amma kuma ga harkar dambe ni ina gaba ne.
To ai mun ga shi ma kuma gashi bahago, kai ma ga ka bahago.
Ai duk ɗiyan gidanmu ba gona ba wanda ba badami ba. Duk yaran gidanmu da yaran gidanmu da maza in dai kai duk yaran gidanmu kai har waɗanda mun kai hawa yanzu in ka diba yaro ba gona.
Ali, akwai wani yaro wanda yake tasowa kwanan nan wanda muka ɗan interview da shi a kwanakin baya, wani yaro Bahagon Taɓara. Wanda Bahagon Taɓara mun ji yanda Ali ya ɗan razana shi kaɗan, mun ji yaron yana cewa ko da ta haɗo ku ya yarda zai damba da Ali, amma a gaya wa Ali in Ali ya yarda zai ɗauki alƙawarin ba za ka riƙe shi ba zai damba da kai, amma in za ka cikume shi ba zai yarda ya damba da kai ba. Ali, yanzu aka ce za ku yi damba an sa muku kuɗi da kai da Bahagon Taɓara, amma an ce Bahagon Taɓara daga nesa nesa an yarda kowa ya jefa, wai Ali zai riƙe wani alƙawari?
Ni abin da naka so da kai ka gane. Ka san abin da naka riƙewa? Wallahi duk damben da mutum kai yana yi. Amma abin da naka yi riƙo saboda ka gane yaro na ganin bai kai ya kama ka ba.
To.
Sai ya zo ya kama ka. Kai kuma wasu zuciya sai su sa sai ka bi shi.
Ta.
Lokacin da ka bi shi ƙarfin ka ya tafi. Yana taɓa ka faɗuwa za ka yi ko ka yi rawa a yi kuwa.
To.
Shi ne aka ci tafiya. Amma idan ka yi haƙuri ka kame mutum ka riƙe shi.
Ka tafas.
Yawwa. Yanzu kaga misali ai dan yana da gwamnati kwasara in cewa da cewa za mu yi da shi mun buge shi. Tunda ya yi da tsawo.
Hakan.
Amma nuna mai za ka yi, ya za ka yi kai garkuwa wani lokaci an garkuwa yana bin kana buga ya san da na taɓa yi ba shi ba sai Ai ba shi Ba duk duniya ne, ɗan damben duniya ne, inda kai na ce ka.
Da ya tafas. Ali. Ka tafe ka, eh.
Wallahi ba kai.
To wai kai Ali, wannan cafar da kake wa mutum ka riƙe shi, wanda in dai ka cafa yanzu ana ihu, wai ko kai kiwon kaji ne saboda in ka cafki mutum a daidai ka riƙa.
Misali Ni kaga a yan dambe ba wanda zai ce ya koya min dambe.
mun ga ba a fiye kwacewa ba.
Ni a dambe ma in nace an koya min dambe, ɗan Liti ce koya min dambe. Saboda ɗan Liti sa tana wayewa da ni je Kano dai, ya ce mini ba zai yi jinga da ni Kano ba, in bari sai na ga irin ta Kano, yadda ta Kano kai. Idan ta yi ma in zauna, idan ba ta yi mun ban ƙara gaba. Na zauna kwana ɗaya, kwana biyu, na zauna Kano kuma na ga ta yi man, ya sai mata takalmi, ya sai mata rasus, duk sai ya ta gudu, muna ta gudu da shi ya sauran yan dambe. Tun ɗan damben ba zuwa, ina zuwa ita a yi training, ya koya ga zan yi, ga zan yi, ga zan yi, ga zan yi, ga zan yi. Ka gane? To a lokacin ya nuna man ita garkuwa, in kai garkuwa ka kace mutum wala bai ita. Shi ya koya min wannan abin, har yanzu kuma ka ga na iya, kuma har gobe in dai naira ta
Ok, shi ɗan Liti ne ya koya ma wannan cafa mutum ɗin.
Har gobe ina alfahari da shi. Don har gobe, bari in gaya ma, har gobe in dai zan dambe da mutum zai ce min to zo da in ka tai kaza. To da ya ce maka na san abin da ya kan yi. Amma ni in ba shi ba, misali ba wani wanda zai ce Yawwa, ba wai magana festival ba.
Kamar a gurin festival kenan.
Har gobe ɗan Liti, bari in gaya ma, har gobe ina cikin wanda nake alfahari da shi cikin ƙungiyoyi kaf Najeriya. Kaf Najeriya, ƴan ƙungiyoyin duniya kaf, bari in gaya ma. Wallahi banda kamata sai ci duk ya hima ƙungiyoyin Najeriya ranka ta kaf. Yaro da babba wallahi. Saboda ya yi min abin da wallahi ko wanda ya haihe ni iyaka ta kenan. Sanadiyar ɗan Liti babu abin da ban samu ba. Sanadiyar ɗan Liti na samu arziki ba wanda ban san adadi ba. Sanadiyar ɗan Liti na samu abubuwa da ban san adadi ba. Ɗan Liti ya zo da kuɗi ne, ya kashe kuɗi ne, ya nemo min abu ya bani. Ɗan Liti ya yi min abubuwa waɗanda ba zan iya ce maka kaza ba, don shi na ka gane ni in ga maka jayayya da ɗan Liti sai ka kamar da ni na kaka jayayya.
Saboda me?
Ai in ka nuna kawai ba ka son ɗan Liti sai gani na ka ba ka so. Kuma in ka ga ina ƙaunar ka, ina son ka, to kana son ɗan Liti. Akwai iyayen gidan da in suna buɗe gidan dambe, akwai inda ka ga yanzu ko kamar Faruku. Ai ba mu jin da shi, ban taɓa jin da shi tun da ka dambe. Saboda mi? Saboda yana son ɗan Liti, sanadiyar ɗan Liti na san shi, sai dai duk inda yake in ya kira ni wallahi sai na ji. To ni a haka nake, in dai kana ƙaunar ɗan Liti ina ƙaunar ka. Kaga ai lokacin da ana dambe ala gidan Ali Zuma, ban zuwa gidan Ali Zuma. Sai dai yana jayayya da ɗan Liti. Amma da son ka shirya kuma ni da kaina nake tashi in ce sakawa ta yi. To kawai ni na gaba kasa ɗan Liti, ni na ba kasu.
Sarki, mu dawo damben ka na ƙarshe wanda kuka kai da wannan sarki garkuwa, wanda cewa Ali ne makaɗin nan da aka yi aka rasa. An ce sarki ma ya ji ma ijiya guda ɗaya wanda baka iya yawo sai da gilas a fuskarka. Kuma mun ga alama, mun ga sarki da baƙin gilas a fuskarsa. Ko me sarki zai ce da wannan?
To bari mu buɗe kuma ko da maka ce akwai magana.
To sarki, ya aka ka kuma cire baƙin gilas ɗin?
Yanzu misali Abin da ka so da kake gane, kamar shi wannan yanzu yana da hannu zai bugu na ga idan zai Ya cika cikakken ɗan Garba taka lahiya na.
Eh?
Ya zo Sokoto mu yi sati guda da shi. Duk wanda ya ɗaga mana ƙafa Allah ka tsine ni albarka.
Wai kullum ai dambe?
Eh, da ni da shi ya zo, na riƙe da Allah an mun kai sati guda muna dambe da shi sai ya bar dambe.
Saboda me to Ali?
Ba alfahari na nakawa ba, na san Allah shi ka yi ba wani ba. Duk abin da ka yi niyya wallahi an Allah bai da ba ka yi. Amma na san in yi ban dambe sati ɗaya muna dambe da shi. Ni ban san a sa kuɗi. Sati ɗaya mu ta buga ta. Sokoto gida nata, Sokoto gida ne ta. Sokoto tsakanin Gurmaɗa da Arewa ko ta wasan gida ne ta. Alhamdulillah Sokoto ko wanda an kai Sokoto iyaka take ne. To ya zo Sokoto, yana da masoya Sokoto, ina da masoya Sokoto. Ya zo mu cire sati guda. Kai ba shi ko wanda na ya je na iya ya zo mu cire sati guda da shi.
A tsaye da ƙafa.
A matsayin da ƙafa.
Ali, mutane suna takaddama a baya an ga sarki ya ma kashe-kashe, kuma a baya kai ma daga baya kuma ka ɗan koro sarki garkucin da kai ma ka yi, yanzu za a iya lissafa tsakanin kai da sarki kisa nawa da nawa kuke kai da shi?
Ai ni kai masu ba wurin gama ina da wani abu. Ka ɗauki ɗan damben da ka bige na ban rama. Duk ɗan damben da ka ga yana bige na ban rama, ka ɗauki nan da na dawo mai mai da martani. Gaskiya in nan nan mai kai da kanka, nan mai da hadari kanka. Gaskiya ina gaya ma a shawar a kwanta ana ci wala shi ta yi ka da ɗan shi ta yi ka da misali. Garkuwa ai ba tun ba ka garkuwa Mai Takwasara sai da ya maki kisa ɗaya ɗaya kisa bakwai. Ka ai lokacin da mun taka da mai dogon Mai Takwasara wala ba a masu shigowa.
An san ƙarshen wasan.
Yawwa. Amma da lokaci ya yi da ni da shi aka biya wani bashi.
Kai za mu tambaya.
Ni ka bi ne bashi.
Yanzu nawa da nawa kuke?
Ya mun kisa bakwai, na mai ina ganin takwas na ni mai tsakanin takwas da tara.
Kai masa.
Eh.
Shi Sarki Garkuwa ba nawa da nawa?
Shi kuma Garkuwa kisa huɗu ya yi min waɗanda ko yanzu an ka diba ana ganin su kisa huɗu ya yi min. Ni kuma na yi mai kisa shidda.
Yanzu haka.
To a diba a gani.
Yanzu kana bin sa biyu kenan.
Ni ina bin shi ba shi ka bi na ba.
To mu to Bahagon Mai Bulala, wanda shi ma ana cewa an ga ya bige Ali. Ali bai ko Ali bai taɓa bige Bahagon Mai Bulala ba wanda ya koma Garkuwar Dutse.
Yanzu abin da kuka gane Garkuwar Dutse na yadda ai ya bige ni. Ka gane? To amma abin da ka so da kai a diba Google a gani kayan ya bige ni tun yana gurin maɗa ne. Tun yana gurin maɗa kisa ne mai nawa ne mai.
Kai masa kisa nawa?
Na mai kisa in Allah da tun yana gurin maɗa na mai kisa ta kai biyar. Ya zo wurin da ya koma kurma haɗu da shi na bige shi. Na ta bige shi ni ba ma san da wallahi ba ya ce maka kisa da nuwa Garkuwar Dutse.
Garkuwar Dutse kana ganin kai masa kisa ya kai biyar.
Insha in Allah da tayi.
Shi kuma nawa yayi ma?
Ya yi min biye min.
Biye ma.
Biye min.
To Ali, an ga yadda kake kama mutum in ka riƙe shi kana luguguyta shi, wani ma saboda tsabar luguguyta da kansa zai kwanta ya sadu da ko ya je ya dafa. Kuma an ga ka sumar da mutane da yawa. Ali, wanne kisa ne aka taɓa yi ma wanda ba za ka manta da shi ba a harkar dambe?
Kisan da an kai ma wanda ban taɓa manta da shi ba. Gaskiya tsakanin da Allah kisan da an kai ma wanda ban taɓa mantawa da shi kisa guda na. Kisan da Bagon da Bulala ya
Na nawa na gari?
Na Kano.
Na Kano.
Dan na Kano duk kisan da ni mai ba har yanzu ban samu abin da ka so.
Har yanzu wai duk a kashe-kashen da kace kai baka samu kaso ba. To wai Ali an ce Ali.
Amma ran da Allah zai baka ce akwai matsala.
Wannan kisa an ce wai bayan Ali ya tashi, wai Ali ya ce wai a da a ci gaba da wasa. Wai ya batun wannan batu yake?
Ai ni ban taɓa wannan wata ba. Wallahi ni ala ni a dogo mai tafasa. A nake ka zaka ce a koma wasa.
A ban gane ba.
Ka san shi kaka bige shi ya dawo ya ce a koma wasa.
Shi Nufi na a yi sabo ko kuma a ci gaba da wancan.
Sai a ce an gama. Sai a ce an gama
Ka ba an ce wai a Kano wai ana ta riƙe ana cewa wai wai za a samu matsala da mai kewayawa, wai sai an dawo an yi wannan wasa.
Wallahi wallahi ni wallahi ba Ni ai barin gaya ma da rafali. Da rafali da coach. Ni da mai da makaɗi da mai gidan dambe ba mu samun matsala. Babu ranar lamarin. Ni in ina da in baka, in ban da in jayi da nan. Ko ka ce ko sai na baka za ka yi min kiɗi, ƙarya ta, in na ga dama in baka, in na ga dama ban baka. Sannan rafali in ma ka ga dama ka yi min adalci, in ma baka dama ka yi min adalci, in na ga dama in baka, in na ga dama ka in baka. Shi kuma coach ɗan dambe na inda ya baro inda can ya baro ya zo nan ne to ka taimake shi tunda kai wata na iya yiwuwa ka ci ko da zan yi insha Allah. In Allah ya dafa na bar dambe. Ni da na bar dambe insha Allah ko ƙungiyoyin ba su koma ganna.
Ali, abu na kusa da ƙarshe wanda za mu tambaye ka, duk da kowa ya san Ali manomi ne kamar yadda kake faɗa, kake cewa manomi ne kai da kiwo, ko ba haka ba, wanda duniya ta riga ta san Ali manomi ne. Abu na kusa da na ƙarshe Ali, me za ka ce wa masoya na ƙasa gabaki ɗaya?
To gaskiya ina gaida masoyanmu Jamus, Gurmaɗa, Kudawa. Ina ce musu su taya mu da addu'a, su yi mana fatan alkhairi. Sannan iyayen gidanmu waɗanda ka taimakon mu su ci gaba da taimakon mu. Sai wa ɗan wasa sai ana taimako ne aka samu irin abin da aka so, in babu taimako ba za a iya samu ba. Sai kai kuran wai kai shugaba kake. Ka bar ɗan dambe da an buga ɗan dambe sai ka ce a ɗan dambe bai dambe ba, kuma alhali baka iya taimakon ɗan dambe. To shi wanda ka taimakon ɗan dambe shi ka iya wa ɗan dambe hukunci, ba wai wanda bai taimakon ɗan dambe ba. Ni yanzu baka taimako na ai baka san ma ka ce mini wai wani ka baka kaza ba, kai ka isa. Amma yanzu a cikin gurma da ina da iyayen gidan da sun ce wani in ka ba abu kaza, wallahi na bari. Cikin kudu ina da iyayen gidan da su ce wani ka bar kaza, na bari. Cikin uwa uba gurin Jamus, saboda suna taimako na yau in lalura ta tashi sun sani, yau in zan yi dambe mai zahi ina da iyayen gida ɗaya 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 gurin maɗa da arewa sun yi a ƙarƙa da su. Kai ni ma yanzu ma misali in damben gurin in dambe samun mai zahi tallan yana naka samu ga gurin maɗa ban ma samu ne ga arewa.
A yanzu haka.
Wallahi ban samu.
To.
Tsakanina da Allah ban samu.
To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ku manta ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube da wato Jamilu Jamash Damba Kano da kuma injiniya Jamilu wanda muka gabatar da wannan tattaunawa da mu da Sarki Ali Kanin Bello. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. Duk garin da kuke in kuka neman Allah da za mu kawo muku da rigunan 'yan dambe.
Kuma mutane na cewa ba ku sai da rigata don ana nan ana ta ƙone shi Sokoto. Rigata an ce ba ku sai da rigata, to ni ban san abin mu rigar
To duk wanda yake son riga Ali Kanin Bello ko gurin Musbahu ko gurin Jamash ko gurin injiniya, idan ya buga waya zai samu ko ma rigar wani ɗan dambe ne.
Ba wai sai ma na Ali ba, ko nawa na ɗan dambe kan insha Allah ka bugo waya zaka samu riguna. Muna muku fatan alkhairi, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe.
A irin rigar.